Bismillahirrahmanirrahim. Amincewar rai, babi na 21. Stay away from that witch, evil woman. In ba haka ba sai na kashe ta. A yanda yau ta ga idanun Khalil sai da Hauwa ta tsorata, bata taba ganin shi haka ba. Yanda ran shi ya kai ga ɓaci yasa kawai ya tura ta, ya juya ya buɗe ƙofa ya fito. Baba da Amina tsakar gidan sun yi cirko cirko a tsaye. Ya ma kasa kallon saboda bai son su ga ƙwayan idanun shi. Ya wuce zaure da sauri. Ami ta biyo shi daidai ya shiga zaure ta ce, "Ibrahim." Shak ya tsaya ba tare da ya juyo ba. Da sauri ta taho ta zagayo ta gaban shi, sai kawai ta sa hannu ta kama shi ta zaunar da shi kan bench da ke zauren. Ya zauna, sai kawai ya kai hannayensa biyu ya rufe fuskansa, ya furzar da iska masu zafi kamar zai kama da wuta. Sakonnin na ci mai rai. A hankali Ami ta ce, "It's okay, ya isa Khalil, ya isa." Soke hannun shi ya yaɗa mata kai ya ce, "Thank you, mom." A nitse cikin hikima ta ce, "Can you show me the messages da aka tura maka game da Hauwa?" A raunane ya girgiza kai ya ce, "Mom, ban so kowa ya gani, sirrin matana ne, I can't show you, ban so kuma ta wani kallo." Kirji Ami ta nuna ta ce, "Ni ne mahaifiyar Hauwa, show me Ibrahim, idan akwai abin da ya kamata na maka bayani zan maka, ban so ku fara aure da zargi ko kokwanto a ranka. Yayin da abin ke tafiya nan gaba, hala za a iya maka sakonnin da ya fi wa'annan ɗaci ma da tada hankali, so show me." Allah ya sani saboda nauyin Ami da yake ji ne yasa ya mika ma Ami wayan shi. Da ya buɗe mata messages ya ce, "Five numbers suka turo sakonnin. Na sa an yi min tracking, aka ce lambobin wasu beggars ne. Jiya da ne magana da ita suna tare a office ɗinta. I believe somehow she took my number from her phone ba tare da ta san an yi ba." Duka sakonnin Ami ta bi ta karanta, ranta ya mata ba daɗi, sai kuma ta ƙara ji ta natsu da Khalil, ta ma aminta da shi baki ɗaya. Da wani ne da ya sake ta ya ce ya fasa auren ba, shi ya zo kawai ya yi warning ɗinta kan zama da Ni'ima. A hankali ta ce, "Khalil, wallahi ƙarya ne, ƙazafi ake so a ma Hauwa. Babu wani abu na Hauwa da ban sani ba. Ni'ima so take ta kashe auren ku. Hauwa bata taɓa soyayya da oganta ba. Hauwa maza tsofaffi ma ba sa burge ta. Sheri ne ɗiyata, ba haka take ba. Sai kuma abokin aikinta Abraham, tabbas ta sanar da ni yaron na bibiyanta. Shi ma ba wai ya iya furta da bakinsa yana son ta ba. Ai bata bashi fuska ba, yana mugun shakkanta. Hauwa ba za ta taɓa iya soyayya da wanda ta girma ba Khalil, kuma wanda yake ba addinin ta ba. Sai kuma na ƙarshe sauran samarinta." A nutse Ami ta ce, "Ibrahim, Hauwa can be everything, stubborn, mafaɗaciya da sauransu, amma Hauwa ba mazinaciya ba ce. Duk da ta daɗe ba ta yi aure ba, ba taɓa kallon zina a solution na matsalolinta ba. Duk ina maka bayanin nan saboda ni uwa ce, ba zan ga ana so a kashe auren 'yata na ja bakina ne shiru ba. Duka sakonnin nan ƙarya ne, Khalil, ko da baka trusting Hauwa ba, trust me, ni mahaifiyarta, I will never lie to you." Sosai Khalil yake kallon Ami, natsuwan da tun jiya ya kasa samu bayan ya ga sakonnin nan sai Ami ta bashi natsuwan in just few minutes ya yarda and he believed her. Gyaɗa ma Ami kai yayi ya ce, "I know, deep down I know my wife is not like that. Kawai ban san me yasa zuciya na ke ta zafi yana da daɗi ba bayan na karanta messages ɗin." Ya san inda Hauwa 'yar iska ce da ba za ta taɓa tsanan halin shi ba, saboda bata yi shi sa she despises his way of life. Dan murmushi kaɗan Ami ta ce, "Saboda kana son ta ne sai sa kake jin haka." Tsare Ami Khalil yayi da ido jin ta ce yana son Hauwa bayan shi ya san baya son ta. He just want to show her he can have her idan yana so. A hankali ta ce, "Khalil, aure dole a gina foundation da trust. You have to trust your wife. Ita ma matarka have to trust you. Ta hakan ne za ku iya strengthening bond ɗinku ta yadda babu wani maƙiyi da zai iya zuwa ya jijjiga ku." Gyaɗa ma Ami kai yayi a hankali Ami ta ce, "Tashi ka je gida kai wanka, ni ma zan je har gidansu na ga mahaifiyarta." Gyaɗa ma Ami kai yayi, bai so ya gaya ma Ami what he is planning dan za ta iya hana shi, but Ni'ima za ta san she messed with the wrong person this time. Tashi ya wuce, har ya kai ƙofa sai kuma ya juyo ya haɗa ido da ita. Kai ya ɗan sosa yana sauke idanun shi ƙasa ya ce, "Thank you, mom, for guiding me." Yana magana ya wuce ya fita. Ta shiru tana kallon inda ya bari, sai ga hawaye ya sauko daga idanunta. Daidai malam na zuwa zauren. Ami ta ce, "Malam, ina alfahari da wannan miji da kama Hauwa, hakika Hauwa ta yi sa'a, Hauwa ta yi dace." A hankali baba cike da damuwa ya ce, "Na gode Zainabu, da babu ke da ban san yadda zan yi handling issue ɗin nan ba. Me Ni'ima ta turo a saƙon?" Karanta wa baba saƙon ta yi tas, sannan suka tashi suka wuce ɗakin Hauwa. Tana zaune ganin su yasa ta tashi ta taho wajen Ami ta ce, "Ami, wallahi ita ta zo wajena an tas." Ami ta yanka mata mari mai kyau da lafiya. Baba ya ce, "Na gode Zainabu." Hauwa ta dafa kuncinta da sauri, wani irin feeling Ami ke ji a ranta, irin after much struggles da wahala da katakatar rayuwa da gori, habaici, maganganun banza, gulman makota da mutanen gari. Ka samu ka aurar da diyarka, wata 'yar iskan ƙawa na ƙoƙarin kashe ma 'yarka aure. Cikin murya mai rauni Ami ta ce, "Hauwa, magani Ni'ima ta baki a abinci kika ci da ba za ki iya rabuwa da ita ba ko me? Inna lillahi. What did I tell you about that girl ranan nan? Ni da mahaifinki nan mun gaya miki Ni'ima ba ta ƙaunar ki ko na misƙalar zarratan. Ta tsane ki, kukanta kukan muzuru ne.
Bokan ƙarya ne da yaudara. So ta biyo ki je office kika bari ta zo. Kin san cewa Ni'ima ta ɗauki wayanki a sace ta kwashi namban mijinki? Hauwa da ke dafe da kuncinta tana kallon Ami da mamaki ta buɗe baki in disbelief ta ce, "Ami, ƙarya ya miki kawai, ya tsani Ni'ima ne. Kin ci mai garin ku Hauwa, ƙaniyanki dan ubanki." Baba ya mata da kuwa, yatsun shi kamar za su shiga ƙwayan idanun Hauwa ya ce, "Mijinki kike kira da maƙaryaci?" Soka kanta ta yi, sauke kanta ƙasa ta yi a hankali. Ami ta ce, "Ta aika ma Ibrahim sako cewa DIG oganki, Abraham da duka samarinki da suka gudu jikinki kike ba su suna amfani da ki." Da wani irin sauri Hauwa ta kalli Ami. Ami ta ce, "Ta yi amfani da wayan masu bara jiya at exactly 2:15 ta tura." Shiru Hauwa ta yi bas, wani dare da rabuwa aka tura saƙon. Ami ta ce, "He tracked the numbers. Masu bara suka yi kwatancen da motar ta. You are lucky bai sake ki ba. Allah ya ga zuciyanki ya baki miji mai son ki da tsaya miki." Ami ta nuna kanta ta ce, "Idan har ni aminki Zainabu na kai mahaifiyarki na isa da ke, daga yau na miki iyaka da Ni'ima, baki ba ita. Ko wayanta kika ƙara ɗauka ban yafe miki ba Hauwa." Sosai Hauwa ke kallon Ami. Baba ya ce, "Ni ma idan na isa na kuma kai matsayin mahaifi a gare ki, na miki iyaka da Ni'ima har abada. Ni'ima ba ta ƙaunar ki, ta tsane ki, baƙin ciki take da ke. Idan Ni'ima ta sami hanyar kashe ki, kashe ki za ta yi Hauwa. Don haka bas bas, enough, ba ke ba ita. Da raina ba zan buɗe idanu in ga ƙawa na neman kashe min ƴata auren da ba a riga an kai ɗaki ba. Tunda dai an baki hutu a wajen aiki, daga yau na ajiye dokan kada ki ƙara fita daga gidan nan unless shi mijin naki ne ya zo yana so ya fita da ke. Sa hijabi mu je gidan su Ni'ima Zainabu." Ko kaɗan jikin Hauwa ba ƙarfi jin abubuwan da su baba suka faɗi. Dafa katifa ta yi ta zauna, ta yi shiru tana tunani. Duka abubuwan da Ni'ima ta mata a baya she kind of give her excuses saboda Aliyu duk shi ya ja da sauransu. So ta san ba kowa iya handling kishi ba, kuma ta san yadda Ni'ima ke mugun son Aliyu. So ta mata uzuri duk da she goes as far as tana zagin iyayenta tana tona mata asiri, but this, yaushe ta ɗauki wayanta har ta ɗauki namban Khalil da bata yi saving ba? Ta kasa yarda dai still. Ko dai Khalil sheri ya mata da ƙarya saboda ya tsane ta? Sai kawai ta tashi da sauri ta ɗauki wayanta ta kira Abraham. Ringing ɗaya ya ɗauka ta ce, "Abraham, I remember ka taɓa cewa ka sa wani invisible CCTV camera a office ɗina, right?" Ya ce, "Yes, Miss Hauwa." A hankali ta ce, "Can you send me the footage na jiya at about 1 p.m. zuwa 2 haka?" Da sauri ya ce, "Sure, give me 3 minutes." Ta katse wayan ta zauna tana kaɗa ƙafa. She really don't wanna believe Ni'ima did all this da su baba suka faɗi. Ni'ima ta yi nadama duka abubuwan da sai a baya. She is a changed person. Kishin Aliyu ya sa ta yi duka wa'innan abubuwan a da. 3 minutes ba su cika ba Abraham ya turo mata bidiyon ta WhatsApp. Da sauri ta shiga downloading, yana gamawa ta buɗe ta shiga. Kallo gabanta na mugun faɗuwa tana cewa kanta, "No, Ni'ima can't do this to her." Aiko sai ga Ni'ima na ɗaukan wayanta, tana ɗaukan numban tana kallon ƙofa a tsorace. Wani irin rintsa idanu Hauwa ta yi, murya a raunane ta cike da mamaki ta ce, "Ni'ima?" Ajiyar zuciya ta sauke ta furzar da iska mai ɗumi ta ajiye wayan. She's really hot duk da bata ga text ɗin ba, but for Ami to slap her this hard, that means she said a lot. Ta ɓata mata suna. Dole Khalid ya ji ba daɗi zai ga tana crucifying in shi on something da ita ma tana yi. Furzar da iska ta yi, ba ta so ta yi kuka akan Ni'ima yau, but zuciyarta na mata wani iri kamar ma idan ta yi kukan zai fi rage mata zafin da yake mata. Tana zaune a wajen idanunta sun yi ja almost one hour da fitan su baba da Ami ta ji ana buɗe kofanta. Ta ɗago kai, ganin Khalil again sai da gabanta ya faɗi. Ta ɓoye wayan da ke hannunta na bidiyo a ƙasan bedsheet saboda kar ya ga bidiyon. Yana shigowa babu wata wata kawai ya zo inda take zaune tana kallon shi. Hannunsa ya sa ya kama ta ya ɗaga ta ya ja ta. Turjewa ta yi ta ce, "Stop touching me, ina zaka kai ni kuma?" Cikin ɓacin rai ya ce, "I want to show you wace ce wacce kika considering as true friend." Kawai ya ja ta, takalmi ta saka su kai waje. Ta kasa ƙwace hannunta. Salman ya buɗe musu bayan mota, ita ta fara shiga sannan shi ma ya shiga. Aka rufe motar aka ja. To her biggest surprise hanyar office ɗinta ta ga sun yi. Ta kalle shi ta ce, "Ina zaka kai ni?" Banza ya mata ya ki amsa ta har office ɗinsu. Parking yayi yana riƙe da hannunta suka wuce ciki har zuwa office ɗin DIG. Kai tsaye Khalil ya buɗe office ɗin ba tare da ya yi knocking ba. DIG Hauwa ta gani tare da Abraham duk zaune. DIG na ganin shi da sauri DIG ya tashi ya ce, "Mr. Ibrahim." Hannu Khalil ya ɗaga mai ya ce, "Did you bring her here, yes or no?" Rai a ɓace DIG ya ce, "Not just her, duk ma wani wanda ke gidansu. I will never take this defamatory statement lightly." Ya kalli Abraham ya ce, "Bring everyone in." Wucewa ya fita, can sai ga wasu manyan 'yan sanda guda biyu sun shigo da mama da Ami sai baba da Ni'ima da ke sanye da doguwar rigar atamfa. Dukansu sun yi zuru-zuru dan duk suna zaune suna magana a gida. Wasu 'yan sanda suka zo suka ce ana inviting ɗinsu to police station. Dukansu haka suka taho. Baba na ganin Khalil da Hauwa ya ce, "Ibrahima, me kuke a nan?" "Mun je gidan su yarinyar nan, ana cikin magana sai ga 'yan sanda aka ce mu zo caji office."
A hankali Khalil ya ce, "Ni na tura su, Baba." Hannun Hauwa ya saki, ya sa hannu ya karɓi karafunan Baba ya zaunar da shi a kujeran wajen, ya kalli Ami ya ce, "Mom, sit." Zuwa Ami sai ta zauna. Gaban Mama da na Ni'ima suka shiga bugawa, especially gaban Ni'ima da bata san me ke faruwa ba. Gabanta sai faɗi yake, kwas su Baba da suka zo cewa suka yi wa Mama ba su son ‘yarta ta tare da Hauwa, ba su ce komi ba. Kawai faɗuwa gabanta yake, duk da bata kawo text messages na jiya ba, dan bata jin za a iya gano ita. Hauwa ta kalla cikin makirci ta ce, "Best, is everything okay? Why did you call us here?" Wani ɗaci Khalil ya ji a ransa inda take kiran matarsa wani best. A zafafe ya ce, "Kika amsa that best sai na ranki ya ɓaci wallahi." Ya faɗa ma Hauwa da ke kallon Ni'ima jikinta ya gama sanyi. Faduwa gaban Ni'ima ya ita ma Hauwan ta ɗauke kai kawai. Ami sai ta ji wani son Khalil ya lulluɓe ta. A nutse DIG ya kalli ɗaya daga cikin 'yar sandan mata da ke tare da su Mama. Ba zato ba tsammani Ni'ima ta ji saukan bulala a kafanta da yasa kawai ta zube a ƙasa ta ce, "Wayyo Allah na." Da sauri Hauwa ta juyo jin ƙaran bulala da dukan Ni'ima. 'Yar sandan ta ce, "Mai laifi kneeling yake, ba tsayuwa ko zama ba a police station." Rawa jikin Mama ya fara, ta duke ita ma kusa da 'yarta. DIG ya kalli Ni'ima da kafafunta ke bari saboda zafin wayan injin ya ce, "Ke ce Ni'ima?" Gyaɗa mai kai Ni'ima ta yi ta ce, "Eh yallaɓai, ni ce." Gyaɗa mata kai ya ce, "An shigo da korafin ki ofis ɗina daga Mr. Ibrahim akan kin yi defaming matarsa da kuma ni da yaran aiki na." Ya nuna Abraham da ke tsaye ransa a ɓace yana kallon Ni'ima. DIG ya ce, "No, ba wanda ya isa ya ɓata min suna. Idan kowa na ɗakin nan ya barki, ni ba zan barki ba." Faɗuwa sosai gaban Ni'ima yake ta ce, "Yallaɓai, ban taɓa ganin ka ba ma, sai dai wancan na san sa ta dalilin Hauwa. Amma me dalilin da zai sa na ɓata maka suna? Wani sharrin aka ƙulla min ne? Best, wani abin ya faru ne?" "Stop calling my wife best." Khalil ya faɗa a harzuƙe, kowa ya kalle shi har Hauwa da sauri dan kamar zai rufe Ni'ima da duka. DIG ya ce, "Calm down, Mr. Ibrahim." Rike kansa Khalil ya yi, ƙirjin shi na tafarfasa, ya yi punching air. DIG ya ce, "Jiya wuraren 2:16 kin tura saƙonni marasa daɗi zuwa ga wayan Ibrahim." Faduwa sosai gaban Ni'ima ya ta zaro idanunta da dafa kirjinta. Mama na kallonta hankalinta a tashe. Ni'ima ta ce, "Yallaɓai, a ina zan samu namban sa har na tura mai sako? Ni kuma sharri aka min." Dan murmushi DIG ya kalli Abraham ya ce, "Play the first evidence." Sara mai ya ce, "Yes sir." Wuce Abraham yayi yana connecting laptop ɗin shi to office television, sai kawai ga bidiyon Ni'ima sai take kwashe numbers daga wayan Hauwa. Hauwa na ƙoƙarin shigowa ta ajiye wayan da gudu. Mama ta ce, "Na shiga uku na lalace, Ni'ima." Yadda ƙirjin Ni'ima ke rawa zaka ɗauka an soka shi da electricity ne. Hauwa ta tsare ta da idanu just looking at her reaction. Ni'ima da sauri ta kalle ta ta ce, "Hauwa, I can always take anything daga wayanki. Baki taɓa min shamaki da wayanki ba, kamar yadda ban miki da nawa ba. Ba lallai numban Khalil na ɗauka ba ai. Abin da na kwafe daban fa. Numban Ammi na ɗauka. Ina so na mata saƙo na ba da haƙuri, na ga bata haƙura, na ga ba da haƙuri na ga bata haƙura ba." Baba ya ce, "Shegen ƙarya kamar bokanya, yau za a yi maganin ki." DIG ya ɗaga ma Baba hannu. Ammi ta ce, "Kai shiru malam." Baba ya ce, "Raina sosuwa yake ne Zainabu, amma na yi." DIG ya ce, "Bring in the second evidence." Fita 'yan sandan suka yi, can sai ga su sun shigo da beggars ɗin nan su biyar, duk jikinsu na rawa. Ni'ima jikinta ya fara bari sosai da ta gansu. Hauwa kawai sai ta ji hawaye ya zo idanunta, zuciyarta ya tsinke ganin reaction ɗin Ni'ima, so ita ta tura text ɗin. DIG ya ce, "Za ku iya nuna min a cikin ɗakin nan matar da ta zo ta yi amfani da wayan ku jiya bayan ƙarfe 2?" Da wani irin sauri dukan suka yi wajen Ni'ima da ke sussunar da kai suna cewa, "Ga ta nan, ga ta nan, ita ce ta ba mu 5,000 bayan ta gama." DIG ya ce, "Fita da su a sallame su." Ficewa da su aka yi. Ni'ima jikinta ya harawa. In her wildest dream bata taɓa tunanin abin da ta yi jiya will backfire like this ba. Before 24 hours like this, it's just 11 na safe fa. Ta ɗauka ma ɗazu da su Ami suka zo sun zo su ce an fasa auren ne. Khalil ya saki Hauwa ne fa. Sai kuma ta ji suna magana kan a raba ta da Hauwa. Da sauri Ni'ima ta shiga jan gwiwa ta fashe da kuka tana zuwa wajajen da Hauwa take ta ce, "Hauwa, wait, I can explain. Wallahi sharrin sheɗan ne, kuma har da na ji haushi da kika kiki kira min baban Yasir." Tas aka ɗauke ta da mari da sai da ta kwanta flat a ƙasan wajen tana ji kamar kunninta ya fita. Hauwa ta kalli Khalil da ya sauke mata marin yana huci da mugayen idanu, ta ma kasa mai magana. Mama ta ɗago Ni'ima da sauri da ta ki dawowa daidai tana jijjiga ta. DIG ya taɓa kansa yana kallon su Baba da Khalil ya ce, "Baba, Mr. Khalil, ni mahaifi ne. Duk da ban haifi kamar Hauwa ba, but I have a daughter of 24 years. Ni father figure ne. Duka mata na office ɗin nan I consider them my daughters. Ba zan taɓa wani abu da wata ba. An san ni, my record is clean. Mata ba sa gabana. Mata na ɗaya a duniya rak, 25 years of marriage. As for Abraham da ta kira sunansa, zan iya tsayawa Hauwa in tsaya ma Abraham. Hauwa ya ce da kowa a office ɗin nan. Fara tun daga 'yan gate sun san tana da kamun kai. In fact, Hauwa ita ce one officer namu da baka ganin murmushinta anyhow. This is police station fa.
Ka ce za ka ba mu wani kanka, ai sai ka dawo abincin kowa. The only relationship between Hauwa da Abraham is work and will always be work. Ya kalli Ni'ima da ke kuka sosai ta dawo daidai ya ce, "Zan yi maganin ki daga yau, zaki san akwai freedom of speech, but shin akwai freedom after the speech? Zan bar ki da question ɗin da zaki amsa kanki da kanki daga baya." Gaban Hauwa ya shiga faɗuwa sosai ganin stamp ɗin da ya ɗaga. Da sauri ta ce, "Sir." A tare daga DIG har Khalil suka mata ihu, "What?" Dan kowa ransa a ɓace yake. Ni'ima Hauwa ta kalla da ke kuka sosai, sannan ta kalli DIG ta ce, "Sir, tun ɗazu na sa Abraham ya turo min CCTV footage na office ɗina na gani. I knew ita ta mun. I already have it in my heart. It's over between us. Na bar Ni'ima har abada. Amma dan Allah sir, kar ka tura ta prison. She's a mother. Banda haka ita ke kula da mahaifiyarta. Kar ka tura ta prison, ka ji sir?" Wani kallo kalli ke ma Hauwa kamar ya ɗauke ta da mari yake ji. Haka ma Baba da Ami. Ta hana shi magana, amma kana ganin sa ka san a shirye yake so ya ɗora ma Hauwa. DIG ransa a ɓace ya ce, "Idan ke kaɗai ta ma laifi sai ki yafe mata. Wannan matan ta yi making so much accusation, ciki har da process na promotion ɗinmu ta mocking. She played with my name. I, ni DIG da ma'aikata na, you and Abraham my asset, government asset. Hauwa, zan wurga ta gidan yari ta kaman one month kafin law ya yi taking course ɗin shi. A shiga kotu a bata proper punishment na defamation of character na mutane uku da ta yi. Gidan yarin nan da za ta zauna na wata ɗaya punishment ne na ambato sunayenmu wanda ni ne nake mata shi kafin punishment na asalin law." Daga mama har Ni'ima fashewa da kuka suka yi jin abin da DIG ya ce. Mama ta ce, "Yallaɓai, a mata rai, a mata rai kuma rai nima. Na muku alƙawari ko hanyar da Hauwa za ta bi Ni'ima ba za ta ƙara bi ba. Billahi azimu, dan girman Allah ku yi haƙuri, sharrin shaiɗan ne." DIG ya yi tsaki ya wani buga stamp a paper da ya sa Hauwa ta ce, "No." DIG ya mika ma 'yan sandan takardun ya ce, "A kai ta prison now now, ku jefar da ita." Ni'ima ta runguma mama da ƙarfi tana ihu. "Mama, mama, kar ki bari su tafi da ni, mama na shiga uku na lalace. Kar ki bari su tafi da ni, Hauwa, Hauwa ki yafe min. Ni ce fa, ki ji tausayi na Hauwa, ki min rai, ki tuna su Yasir da Yasmin, Hauwa tare muka girma, muka taso and did everything together. Hauwa, tun daga Abuja na taso na zo Kano graduation ceremony ɗinki na 'yar sanda, ko baba bai zo wajen ba sai ni sai Ami." A fusace baba ya ce, "Saboda kafana ne ban je ba, ba dan ban so na je ba. Kin ji makira mai bakin hali, annamimiya algunguma. Shi ramin mugunta dama ai ƙwararre ne, idan baka haƙa shi a hankali ba kai ne ke faɗawa cikin sa. Gashi nan ai abin da kika ma kanki, kin so kashe ma 'yata aure, amma kalli ke ce kika kwana ciki. Wannan sai ya zama darasi da ishara a gare ki. A dinga asara ana duban bakin gatari. Kika je gidan yari ki ta tofa ma kanki da alhamdu ko Allah zai yafe miki bakin cikin nan da kishi da hassada a zuciyan kin ji maki." Murya Hauwa na rawa sosai ta ce, "Baba." Shiru baba yayi, Hauwa ta share fuskanta. Ni'ima ta bata tausayi. Ba wai saboda tana son ta ko wani abu ba, as a human being kawai tana tuna yaranta. A hankali muryarta na rawa ta ce, "Sir, Ni'ima made a mistake, okay? Wallahi na bar ta har abada, no more friendship, amma please don't send her to prison." Ya ji ya ɗauke kai kamar bai ji ta ba, sai kawai ta juyo ta kalli Khalil, idanunta sun yi ja sosai, cikin raunin murya ta ce, "Dan Allah Khalil ka yi haƙuri." Ɗauke kai yayi tare da juya mata baya. Zagayowa Hauwa ta yi ta gaban shi, ta kasa daurewa ta fashe da kuka, tana kai hannunta ta kama hannunsa ta ce, "If you look at it, she lost everything already. Yara, aiki, the only thing that take da shi is her freedom. Please Ibrahim, don't take it away from her. Do it for the sake of her two innocent kids and her poor mom. Look at her." Ta nuna mai mama da ke kuka gwanin ban tausayi. Gabaki ɗaya zuciyar Hauwa ta yayi breaking. Ta kankama hannun Khalil tana kuka ta ce, "Please Khalil, I know you are a good man, kaji." Zuciyar Khalil na ƙuna ganin yadda Hauwa ke kuka, yana kallon ta ya ce, "This crazy woman defame you. Har yau akwai taban da ta miki a hannu. She almost killed you at the hospital. She insulted Baba. Ta zagi mom. She bullied you. She called you whore Hauwa. Ta kira min mata karuwa. Kai!" Khalil har wani jijiya ke fitowa a goshinsa kawai ya ma Hauwa ihu ya ce, "Ta yi maganganun banza akan matata, my wife. Zuciyana is not as good as yours. I will not forgive her. She will pay for what she did. All of it. No, ba zan haƙura ba, ba zan." Hauwa bata taɓa sanin willingly za ta iya runguma Khalil ba sai wannan moment ɗin. Kawai rungume shi ta shige jikin shi. Ya kasa ƙarasa maganan da yake yi. Ta yi placing fuskanta a wuyan shi ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. A hankali ta yanda shi kaɗai da ita ne za su iya ji. Kowa ya ɗauke kai daga kallon su a ofis ɗin. Ganin yadda Hauwa ta yi hugging mijinta. Cikin murya mai bala'in rauni da ke shashsheka a wuyan shi Hauwa ta ce, "Please husband." Wani irin automatic mutuwa jikin Khalil yayi. Hauwa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka ji Ibrahim ɗina. Kana da sunan ɗaya daga cikin annabawan Allah. Show mercy. Ina matarka ba zan iya roƙonka abu kamin ba?" Ta fashe mai da kuka da kawai ya ji jikin shi na sanyi. Gentle ya ɗago hannun shi Ya ɗaura a kan bayanta, ya shiga patting yana moving hannun up and down a bayanta. Murya can ƙasa ya ce, "There's nothing da ba zan iya yi miki ba. Okay, stop crying." Gyaɗa mai kai ta yi. Ya kalli DIG still holding her ya ce, "Only for the sake of my wife."